To daga nan al'umma ta lalace. Ta lalace. In ana so al'umma ta gyaru, to manya su gyaru. In manya ba su gyaru ba, to na ƙasa ma ba za su gyaru ba. Yanzu Najeriya, duk wannan kukan da ake yi, me ya ja matsala a Najeriya? Rashin shugabanci. Kuma wannan rashin shugabancin ya fara tun daga cikin gida. Za a ga mutum da iyalinsa amma ba ya iya controlling su. Da an kai kimar da mai unguwa da mai gari da dagaci da hakimi suke da shi, zaka sha mamaki. Sun isa su tsawatar a cikin al'umma. Amma yanzu ba. Da limamin unguwa ma ya isa ya tsawatar a cikin al'umma. Amma yanzu ba. Saboda su shugabannin ba al'umma ce a gabansu ba, da haka su ma al'umma sai suka zama ba shugaban nasu ne a gabansu ba. Akwai wata magana da ake faɗa, aka ce duk inda ka ga wato duk inda ka ga da babba da ƙarami ana cin dunduniyar juna, to manyan banza aka fara samu, sannan aka samu yaran banza. Ku kula da lokacin muna yara, za ga babba guda ɗaya ya isa ya zama mai tsawatarwa a kan layinku. Amma yanzu muna da wannan? Ba mu da shi. Saboda babu shugabancin, babu jagoranci. Kuma sai mun gyara za mu ga daidai. Abin da muka iya kaɗai magana a social media. Yanzu magana wutan NEPA da ake. Har yanzu ba na jin in banda wanda na ji maganarsa sosai shine NSA Malam Nuhu Ribadu. Shi ne magana sosai akan harkar wutan nefan nan. Amma bayan shi kaga waɗansu manya sun haɗu akan cewa wannan rashin nefan nan zai kassara kasuwanci, zai kassara al'umma, zai jefa al'umma a cikin haɗari. Ba za su yi ba. In ma an samu wanda suka yi, ‘yan kaɗan ne. To haka sai dai Allah ya shirya da mu. Da haka dole ne a girmama shugabanci, shi kuma shugabanci dole ya tausasawa na ƙasa. Laisa minna man lam yarham sagirana wa lam ya'rif haqqa kabirina. Baya tare da mu wanda baya tausayawa na ƙasa, baya tare da mu wanda kuma baya bai san haƙƙin manya ba. In ana so al'umma ta gyaru, manya su tausayawa na ƙasa, su kuma na ƙasa su tausayawa manya. Allah ya tausaya mana. Man ahaqqu bil imama? To a cikin mutane waye ya fi cancantar ya zama limami? Shin kowa ne zai zama limami? A wannan zamanin za ga kowa liman ne. Wani ya zama limami ne saboda dama babansa limami ne. Idan haka yana mutuwa sai ya zama limami. Wani ya zama limami ne saboda ƙarfa-ƙarfa, shi limanci yake so. Wani ya zama limami ne ta wata hanyoyi daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim ya ce, "Idza duggi'atil amanatu fantadhiri sa'a." Idan aka tozartar da shugabanci, ku jira tashin alkiyama. Qalu wa kaifa ida'atuha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sahabbai suka ce, ta yaya ne tozartar da amana ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace, idza wusida ko idza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantadhiri sa'a. In ga ana ɗaukan al'amari ana bawa wanda bai cancanta ba, to ka jira tashin alkiyama. Alama ce tashin alkiyama kaga ana ba da shugabanci na al'umma, shugabanci na masallaci, shugabanci na sallah a gurin wanda bai cancanta ba, kawai dan ya gada. Wani yana ba da labari na irin wannan gadan. Wani yare ne, ba zan faɗi kowane yare ba ne. Mai gidan limami ne, amma ɗansa kuma da ake so limancin shi ko bai karatu ba. Muna gane? Bai yi karatu ba. Da haka sai aka samo mai ilimi aka sa a bayansa, shi kuma wannan yaron da bai karatu ba aka sa shi a can gaba. Shi mai ilimin ne zai kabbara ya yi karatu taryan taryan, in ya gama karatu sai ya ce oya, ko da ke na faɗa kai an gane. Wani ya ce oya, sai wannan shi ɗan gidan limamin nan sai ya ce Allahu akbar. Ma'ana dole ne sai ya yi limancin saboda abin nan. To musulunci bai bar limanci a kawai ba, an yi bayanin waye ya cancanci limanci. An Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah Fa in kanu fil qira'ati sawa fa a'lamuhum bis sunnah, fa in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijra, fa in kanu fil hijrati sawa fa aqdamuhum silman. ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. Wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim, daga Abu Mas'ud al-Ansari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Wanda zai zama limamin mutane shine duk wanda ya fi karatun Qur'ani, wanda ya fi iya karatun Qur'ani, ya fi kowa tilawan Qur'ani, shi zai zama limami. Wannan shine ma'auni na farko, haddin Qur'ani. Me yasa? Dan wannan yana nuna ma kimar da mahaddata alqur'ani suke da shi. Muna gane ha? Hatta idan aka je yaƙi aka samu waɗansu sun yi shahada, mahaddacin alƙur'ani ake fara sawa sannan a sa na biyunsa, dan ma kabarinsa ya buɗe, jikin mahaddacin ƙur'ani ya fito fili. Shi sa kana so kai kima kai daraja, to ka zama kullum kana karatun ƙur'ani. Ko menene hikimar cewa a sa wanda ya fi kowa karatun ƙur'ani? Dan duk wanda yake da karatun ƙur'ani za ga bai da damuwa, abin da ke damun mutane baya damunsa, saboda shi ƙur'ani yana tafiyar da damuwa ne. Shi sa wani ce, idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhami. Wai idan kasance cikin bakin ciki da damuwa da zulumi, in kana neman maganin wannan, faqra kitaballah, karanta littafin Allah, tanju min alhami, sai ka kuɓuta da dukkan wata damuwa. Shi Qur'ani yana yaye wa dan adam damuwa ne. Shi sa kullum sai a ganka faran faran, wani sai ya ɗauka baka damuwa ne. A'a, shi Qur'anin iya daga cikin ɗabi'arsa shine tafiyan ma da duk wata damuwa, ya tafiyan ma da duk wata damuwa. Shi sa aka ce a sa limami ya zama mai karatun Qur'ani, saboda Qur'ani shine magana da yafi kowace magana. Sannan ko ba a san a ringa sa limami mai damuwa, ya rafkanuwa a nan, gobe ya rafkuwa a can, jibiya a can, amma in yana karatun Qur'ani to babu wannan damuwar, saboda Qur'ani shine afdalu dhikri. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Muna gane ha? Shi sa zaka duk mai karatun Qur'ani bai da damuwa. Na daga cikin abin da zaka samu irin alaran muman nan, za ga ba su da damuwa. Mutum bai da kuɗi bai da damuwa, matarsa ta takura mai a gida bai da damuwa, ɗansa yana kaza bai da damuwa. Saboda me? Yana karatun Qur'ani, kuma a hankali a hankali sai ga matsalolinsu sun warware saboda wannan karatun Qur'ani. Haka rayuwar take, za a gan su ba su da damuwa. Sannan kana neman ka samu tarbiyya yadda take, to ka samu waɗannan alarammomin. Za ga ƙarami yana girma babba, babba yana tausaya na ƙasan shi. Na ga wani abu da ya burge ni satin da ya gabata, sai na ga Gwani Lawan ya je Gombe, sai wannan Yahaya Muhammad Awal, Malam Yahaya alaramma ne mai baiwar gaske, ana kiran shi alaramma Gwani Malam Yahaya Muhammad Awal. Ga Gwani Lawan ya zo, shugaban ƙasa ne shi na masu tilawa, muna ganewa. Amma wannan Gwani Yahayan ya ƙi yadda ya zauna a ƙasa, a zauna a kan kujera inda Gwani Lawan ya zauna. Ya ƙi yadda ya zauna a ƙasa, baya iya kallonsa, yana girmama shi, yana mutunta shi. Haka ake tsakanin ɗalibi da malami. Haka sahabbai suka taso suna girmama junansu, malaman cikinsu, almajiran cikinsu suna girmama mabiyansu. Muna gane ha? Amma mu yanzu ana zuwa aka samu wani falo za a zauna, ka san wani malamin ka ne, kafin ya zauna ma ka zauna, sai ka gama zama, a akar makalla a zauna a nan. Wato sai da ka zaɓi inda ya ma, sannan sai ka je ka zauna. Ina za a samu albarka? Addinin Musulunci yana so ka girmama wanda ya fi ka ko ya riga ka. Shi kuma abin da ake so shine ya tausaya ma, ya kimanta ma. In ka girmama shi, me ka girmama? Ƙur'anin da ke tare da shi ka girmama shi. Kuma Ƙur'ani maganar waye? Maganar Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Abin da yake ɗauke da shi ba gangar jikinsa girmama ba, abin da yake ɗauke da shi ne ka girmama.
To shi sa duk inda mahaddacin Alqur'ani yake shine a gaba. Sallah ya ce farkon abin da za a ma hisabi akan ta, amma sai aka